Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 21 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Barci Munira ta sha cike da nutsuwa, duk da canjin waje bata kasa rintsawa ba, domin dama ba wai ƙoshi ta da baccin nata ba, dole ne aka tashe ta. Kiran sallah da ya sauka dodon kunnen ta ya saka ta farkawa. Cike da matsanancin mamaki ta je wajen windo tana lekawa. Sai dai bata ga inda masallaci yake ba, hakan ya sa ta yi toilet don ta ɗaura alwala. Sai a lokacin ta ga an shanya kayanta a nan cikin toilet ɗin. Ita dai alwala ta ɗauro ta fito da sauri ta ɗauki hijab ɗinta. Da ta sallar ɗazu ta tada kabbarar sallah. Tana gama ta ci gaba da zama tana ta idanuwanta limshe. Hakan ya sa san bata ji shigowar ta ba sai da ta gama ta shafa sannan ta buɗe idanuwanta. Dan cikin ta fa ya fara kiran Ciroma, domin a ɗazun bata ci abin da aka kawo mata ba. Dan ita ba sanin shi ta ba tsakani da Allah. Murmushin da ma ke yi mata ya saka ta ɗan yin sakalau a ranta. Tana ayyana ta ina ta shigo. Na shiga uku, ita kuma wannan sai fara'a kamar wacce ba ta da damuwa a duniya. Ko da yake ina ita ina damuwa matar da ke rayuwa a wannan gidan. Ai ko ita da ta shigo ɗazun ta sha bacci, sai da ta farka ne oga da mamansu da dogari suka faɗo mata a rai. A hankali ta ce, ina yini? Mace ta kuma sakar mata murmushi ta miƙe ta ƙaraso inda Munira ke zaune. Da baki sake tana kallon ta. Hannunta ta miƙa mata ta ce, tashi mu tafi falo. Ke kaɗai a ɗaki, ga abban ku can da ƙanwarki a zaune. Idon Munira ta kuma kifta a bayyane ta ce, wata sabuwa. Miƙewar da ta idan ba za ta iya musu ba, tana biye da ita tana shakar wani sayataccen kamshi da take bazawa. Har suka ratsa wani korido ɗin kafin suka fito wata duniyar ta saka Munira ƙara sarewa da rayuwa. Kai jama'a, ina ne nan? Wayyo Allah, a ina nake? Sai ta ji gudun zuciyarta ya ƙara sauri. Da sauri ta rinka saisaita numfashinta tana kalle-kalle kafin ta sauke dubanta akan dattijon da ke zaune. Zaune da jallabiya faratas, shi kanshi fari ne, hatta kanshi fari ne, ɗauke da Alkur'ani a hannunsa mai girma yana buɗewa yana karanta a bayyane. Shigowar su ya dasa ya bi su da murmushi kafin ya buɗe bakinsa na sai ya ce, maraba biki yar ma. Munira ja ce ta tsaya a hankali ta ce, ina ne nan? Ko ɗin su wane ne ku? Don Allah ki sanar min ko zan samu nutsuwa. Iman da ke kallon ta cike da mamakin ƙoƙari irin na maman su. Haka kawai daga ganin yarinya ta kwaso ta. Yanzu kuma har falon sarki ta mayar da ita kamar 'yar gidan don rashin tsoron mugayen mutane. Ita kawai haka take tunanin ta, inda take haka kowa ma yake. Mace ta nuna mata wajen zama kusa da Iman da ke zaune a saman lallausan kafet ɗin. Kafin ta karasa kusa da mijinta ta zauna sosai. Ta ce, wannan da kike gani shine sarkin garin nan baki ɗaya, ni kuma matarsa ce. Wannan kuwa 'yar 'yar uwata ce, yaron mu kuwa shine wanda kika ce ya kawo ki, wato Hanja. Munira ce ta kwalalo ido tana kallon ta kafin ta kuma bin su da kallo. Ta dire akan Iman da ke kallon ta. Kai ta gida a bayyane cike da mamaki ta ce, sarki kuma sarauniya ce ita? Kenan a gaban sarki take? Kai ko a garinmu sai an ce ana takama kamar wani sarki, kamar wani sarki. Shiru ta yi ta kuma duban su baki ɗayansu kafin ta dafe goshinta tana girgiza. Wannan karan da yaran su wato Turanci ta ce, dama sarautar ƙasar ku haka take? To ina ahalin gidan sarki, ina su dogarai, ina dawakai? Mata ce, ahalin gidan nan suna nan ciki, ba sa zuwa nan, waje ne na daban, ba su da damar zuwa nan. Dawakai kuwa suna ɓangaren su. Dogari kuma ban san menene haka ba. Sai a lokacin ta tuna dogari, ta ce ashe fa da Hausa ta faɗa mata. Da sauri ta canja ta faɗa mata da yarenta, masu tsaron sarki. Mace ta murmushi, san bata ajiye hakan a matsayin ƙauyenci ba, domin idan ba za ta manta ba a lokacin da suka je Nijar ta ga abubuwa da yawa da suka bata mamaki, har ma ta tambaye tambaye ana bata amsa a bayyane.
Hakan ya sa ta ajiye Munira a matsayin wacce ke tambaya don ta ƙara sani, sannan ta ringa ba ta amsa a bayyane ta yadda za ta fahimta. Daga ƙarshe dai ta miƙe da kanta ta kuma kashe Munira da wani mamakin a lokacin da ta umarce su kan su tafi kicin. Bata yi ƙasa a gwiwa ba sai da ta samu kanta a wani ɗaki mai ɗauke da abubuwa aikin kicin, wanda ake mata nufin cewa kicin ɗin ne duniya guda, sannan kuma ta zuba mata wani mukami mai daraja a duniya. Ai dole ta bata mukami na musamman, domin kuwa gani ta sake tana yanka albasa, wata irin kala albasa, domin wannan tasu jajawurce da hannayen nan nata masu laushi kamar na jarirai. Sai kuma ga wannan yar tata, yar zumunta mai shegen kyau, tana yanka mata tumatir. Ita kuwa aka miƙo mata tata leda mai ɗauke da zabi da kwano akan ta gyara shi. Wani takaici ta ji, domin kuwa ta san ba wani iyawa ta ba, amma ganin waɗannan Larabawa da ba su kala shiga kicin ba sun iya, ita ma ta zage kamar gaske ta gyara zama a saman kujerar da ya kusa da dogon tebur ɗin, ta saka wukar tana cire leda. Zabi ne a ciki, ɗaya ce ta fito ta kura mata ido, domin kuwa katuwa ce ba irin tasu ta ƙasarsu ba. Gyaɗa kai ta yi tana tunanin ta ina ma za ta fara saka wukan ne. Ita wallahi ba san ta inda za ta fara ba, asali ma bata san idan har ta yanka ta za a iya kuwa miyar da ita. Nan ta afka duniyar tunani, ina ma aminiyarta ƙawarta tana kusa, Amina ko kuma Saudat. Wani murmushi ne ya bayyana kan leɓarta tana ayyana, ai kuwa da yau an sha miya mai daɗi. Munira ma ta kuma faɗa tana kallon ta. Firgigit ta yi, ita ɗin ma ta kallon ta take kafin ta mika mata wukar da kwanon da ledar. Domin hannu ta mika mata don ta gama karanta bata iya ba ne har yanzu. Duk da da wuya a koya mata dafa kaza, amma ai mace iya girki a jininta yake. Ita kam za ta yi iya kokarinta har Allah ya raba su. Dan ganin ta iya girki, hakan yasa da za ta juya ta koma gefe ta tsayar da ita ta shiga yanka zabuwar. Tana mata bayani cike da murmushi ta fara'a har ta yanke su, sannan ta haɗa su a wata tukunya ta zuba kayan kamshi da dukkan abin da take buƙata a ciki. A haka Munira ta fara ɗaukan abubuwa a wajen ma. A yanzu ta ɗauki kwana 10 tare da waɗannan ahali, ba ta leƙa ko nan da ƙofa ba, tana ganin wata irin rayuwa ta mamaki. Soyayya bayyananniya da ta faɗi ne ke wanzuwa tsakanin ahalin nan. Irin kulawar da matar gidan take bata da irin wanda yake shi ɗin ne sarki shi ma yake mu'amalar ta. Ɗauke suke da rayuwa mai sauƙaƙƙiya kamar ba sarki ba. Har tunani take yi, dama haka sarakan suke, ko kuwa dai akwai wani koyayyen hali ne da suke boyewa a gabanta ko menene, domin wannan zaman lafiya da kwanciyar hankalin na bata mamaki fiye da tunani. Shin su ba su da damuwa ne? Menene sirrin haɗuwar kan ahalinsu? Komai na ba Munira mamaki a wannan gida, domin a nasu ba haka ta saba gani ba. A unguwarsu kuwa 'ya'yan gidansu idan suka fita har daga kai da tinkaho suke, ana kaɗa masu taken 'ya'yan mai kuɗi, don kawai oga ya ƙera gini ya zuba su, amma babu tarbiyya. Tabbas idan ta ga mana girkin abin da su 'yan matan za su ci, takan ji wani iri, domin ba abin da suke ci, abin da suke ci shi sarki ke ci. Domin kuwa dukkan girkin ake haɗuwa a zuba kowa ya ci, ba wai wani na musamman ake yi mishi ba. A kwanaki 10 nan da ta yi da su, ita da kanta ta dafa shayi. Ai kuwa ya yi mata mahaukacin daɗi a bakinta, duk da mata ce kayan haɗin sun yawa, wato kayan dafa shayin sun yawa, ita dai ɗanɗanon ta jiye mata. A kwanakin bata haɗu da ƙyama ko hantara ba. Tana cikin aljannar duniya wacce bata hana ta tuna gidansu a dukkan motsinta ba. Wannan yanayi na rayuwar nan ya bata sha'awa da idan ta tuna nata iyayen sai ta laɓe ta fashe da kuka. Takan tambayi kanta anya a yanzu ma za ta iya wuni bata ganta ba, bata neme ta ba. Amma gashi waɗanda suka fi kowa sanin ciwon ta suka kata duniya sun manta da labarinta. Tana da buri a rayuwarta bayan na dogari da zama hostess.
Wanda suka haifar mata shine ta ganta a gaban oga da mamansu. Tana so ta yi musu tambayoyin da take da buƙatar amsoshi. Gabaki ɗaya ta kasa ajiye tunaninta waje ɗaya. Shin matan oga da aure-auren su, shin da gaske su suka haifo 'ya'yansu? Shin da gaske musulmai suke har yanzu? A ina matsalar take, a zamantakewar ne ko a tubalin zamantakewar ne da aka gina shi yasa suka taso haka? Ta yaya oga yake neman aure? Shin yayi koyi ne da faɗar ma'aiki kafin ya sama musu iyaye, ko ya gani ya kyasa ne kawai? Da wannan zulumin ta kwanta da kuma zumuɗin wai gobe za ta fara aiki. Hakan yasa tun ƙarfe 5 ta farka a baccin, ta yi wankanta na mamaki, ta kuma gabatar da sallar ta, sannan ta ɗauki man da take shafawa. Ta shafa a nitse, sannan ta ɗauki kum ta fara taje kanta bayan ta shafa mai mayuka. Tana cikin tajewar ne kafin ta sa riban ma ta shigo. Hakan yasa ta gaishe ta bayan ta rage tsayinta sosai. Wannan gaisuwa a kullum idan aka yi ma tana burge ta. Ta kula irin nasa ladabin ba a gaishe da babba a tsaye ƙiƙam. Hakan sai ya burge ta sosai. Ita kuwa sai ta matso ta mata irin ta Larabawa, wato runguma. Ribon ɗin ta amsa ta nuna mata wajen zama. Hakan ya saka Munira zuwa ta zauna, ta ɗan haɗe jikinta tana jiran ganin abin da zai faru. Aikan ma ta haɗe gashinta ta kame shi a tsakiya, sannan ta rifke mata shi. Ba wata kwalliya ta yi ba sosai. Kwalli ta ciro sabo ta fitar da shi tana kallon ta, ta ciro tsinken ta kama ta ta zizara mata shi. Aikan idonta sai ya kama ruwa yake buɗewa, sai rawa ke da kyar ta daina murza. Mana mata dariya har ta daina jin mugun zafin, sannan ta saka a tishu ɗin ta goge mata kwallin da ya ɗan zazzago kafin ta umarce ta ta saka suturarta ta ma'aikatarta. Sai da kwalla ta zubo mata lokacin da ta saka wando kalar fari da ɗan siket a saman sa, ta saka rigar, ta saka safa da takalmi sau ciki mai ƙaramin tsini. Ta kalli madubi. Mace ta jiyo tana murmushi, ta ɗauki ɗan abin nan nauyi ta zagaya ta ɗora mata shi. Sannan ta ɗauki ɗan ƙaramin farin ƙyallen ɗan kwali ta naɗe mata gashin kanta da shi. Murmushi ta mata a hankali ta ce, "Masha Allah." Munira ce ta kalli ma sai kawai ta fashe da kuka, ta ɗora kanta a saman kirjinta tana yi. Ita kuwa ma tana ɗan bubbuga bayanta alamun rarrashi. Sai da ta ɗago ta tana kallon ta. Mata ce, "Ki ce alhamdulillah." Munira ta kada kai a hankali ta ce, "Alhamdulillah." Mace ta ja hannunta kusa da gado ta zaunar da ita, ta ma ta zauna kafin ta ce, "Munira, a kowace ma'aikata akwai ɓata gari. Akwai na kirki a cikin manyan ku, akwai waɗanda suna nan ne kawai don su lalata rayuwar 'ya'yan mutane ba tare da jin komai ba. Ba su da kowane lokaci ba sa bambance haram da halal. Munira, ba su da bambanci da kamar karnuka. Ina so ki yi koyi da tarbiyyarki ta musulunci. Ki tsare mutuncinki a duk inda kike. Burinsu kawai shine su lalata 'ya'yan mutane, kuma ba a kanki suka fara ba." Ta kamo hannayen ta sake rikewa ta ce, "Hakan na saka mu iyaye a cikin zulumi da tashin hankali. Da ce za mu iya hana aikin da mun hana har ta mazan sai mu hana su fita. Sai dai hakan ba zai yi ba, don kuwa yau ilimi amfani ne da shi, ko da na iya zama da mutane ne." Haɓarta ta kama ta ɗan ɗago da duban ta ce, "Munira, za ki haɗu da mutane kala daban-daban a aikinki. Za ki haɗu da na kirki da na banza. Aikinki na iya saka ki kwana a wata ƙasar. Wani sa'in kina iya yin kwana 5 ko sama da haka. Kin ga idan ke ɗin mai sake ce, komai zai iya faruwa da ke." Kallonta take yi sosai ta ce, "Sai dai ina so ki kasance wacce ta san ciwon kanta. Shine na farko, ki riƙa tunanin cewa idan har kika yarda aka lalata miki rayuwa da farkon fari, kanki kika yi wa. Munira, kanki kika fara wulakantawa. A rayuwarki kika tozarta. Domin kuwa bana son wannan rayuwar. Domin kuwa halin da kika yi zai bi har 'ya'yanki, zai bi baki ɗaya halinki har jikokinki, domin daraja na shafar iyali. Sannan idan namijin da kika biye wa ya ruɗe ki, kika sanin alherin da ke tare da ke yake yi wa, zai gama da shi ya kuma damƙi na wata. Kina ji kina gani namijin idan ya gama da ke, a gaban ki zai kuma bin wata, ke kuma kin zamo shara a gare shi. Domin kuwa a gaban kowa zai riƙa kyamatar ki. Bai ki ya kirawo ki da iska karuwa ba, bayan shi ya wulaƙanta ki, har ma zaki kula da kunya kunya yake a ga yana miki magana. Wannan shine Sharri irin na mugun aiki ya fi bibiyar rayuwar ya mace, Munira. Sannan sai ki tuna wanda ya halicce ki, shin a rayuwar da ya baki da lafiya da hankali da wadata ya cancanci ki saka mai taka? Shin idan kina da buƙatar namiji ba aure ya fi cancanta ki ba? Idan kuwa wani abun duniyar ne, ai ko wanda ya isa ya baki ba tare da gori ba. Ki roƙe shi, shi zai baki. Ina roƙon ki da ki kula sosai. Sai kuma iyayenki, Munira, suna da haƙƙi a kanki. Shin kina so ki yi abin da Allah zai kama su da shi, sannan duniya ta yi alawadai da su? Domin kuwa su ne suka haife ki, su ne amanarki take hannunsu, har zuwa kaina da na amshe ki kike hannuna. Munira, mu ma muna roƙon ki da ki rufa kanki asiri, ki kame mutuncin kanki na ƴa mace. Ki yi aikin ki domin Allah, domin aiki kika je yin a duniyar jirgi ba yawon tazuwar ba. Ki yi aikin ki tuƙuru, kar ki wulaƙanta kanki. Hawaye ne masu ɗumin gaske da ɗumbin ƙauna da ganin darajar masu ka gama wanke mata fuska. Bakin ta yi mata nauyi, ta kasa furta komai, taɓa jin ta a matsayin mutum cikakkiya ba irin na yau. Yau ga ta ita ma mutum ce, ana mata nasiha irin mai daraja da girma. Ashe dama haka mu'amala take da dattijan ƙwarai, ashe ana yi wa mutum faɗan ya gyara kayansa. Ta kasa duban ma a lokacin da suka fito. A lokacin da suka fito katon falon sarki, suka yi mishi sallama, ya gama tsokanar ta sannan ya ɗora mata da tasa nasiha. Suka rako tare da Iman kusa da wata dalleliyar limousine ɗin da ke ɗauke da direba da soja ɗaya. Za a kai ta wajen aikinta. Ita Munira yar oga sai kawai ta samu kanta da sumbatar bayan hannun ma kafin a sanye ta ce mata na gode. Wannan kalma ita kaɗai ce ta fara fito mata daga bakinta, domin ita ce ta fi cancanta da ta furta a wannan lokacin. Ta tabbata sai ta zauna za ta iya gane a wani hali take ciki, hakan ya sa ta shige bayan motar da aka buɗe mata ta zauna ta lumshe idanuwanta. Suka harba hanya za su sada ta da babban ofishin da Oga Hanje yake, wanda shine zai tuka jirgin zuwa ƙasar Malaysia. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya. Assalamu.